Salamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Shadda da Danjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV. Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muke tattaunawa da 'yan siyasa daban-daban, musamman akan al'amuran da suka shafi Kwankwasiya da kuma sauran abubuwan da duk suka shafi siyasa baki ɗaya. A yau a cikin shirin namu mun ƙara samun bakuncin wato Honorable Yunusa A. Ya'u Madobi, wanda a baya mun tattauna da shi, mun tattauna muhimman abubuwan da suka shafi ƙaramar hukumarsa ta Sumaila da kuma kan jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. A madadin shugabancin gidan talabijin na Kwankwasiya Reporters TV da masu kallonmu da dukkan masu bibiyanmu, muna taya babban baƙonmu murnar samun sakataren yaɗa labarai da ya yi a mazaɓarsa ta Gani na jam'iyyar PDP. Honorable, mune maka barka da shigowa cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Yau kuma da me aka zo wa masu kallonmu da masu sauraronmu?
Mun zo da abubuwa masu damar gaske. Mun zo mu miƙa godiyarmu ga Allah da ya nuna mana wannan zaɓe da aka yi kuma aka gama shi lafiya. Cikin izinin Allah, Allah ya dawo da jam'iyya hannun waɗanda suka fi dacewa da ita. Shi ne hannun jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Domin ita kanta PDP, idan kai duba da yanayin da take ciki a baya, ka ɗauko daga 2011 zuwa 2015, daga lokacin da aka yi APC, mai girma jagora ya tafi cikinta ya bar PDP, daga lokacin da ta ɓarɓare. Waɗanda suke kirarin su ne jam'iyya, su suke riƙe da ita a matakin jiha, suke kiran kansu su ne jam'iyya, mu ba mu da kowa da sauransu. Babu wata hidima fa da suke wannan jam'iyya. Ko da yaushe dai su zura ido jam'iyya ta ɗauka ta yi musu, ko kuma a haɗa baki da su in kun ci zaɓe a murɗe su munafunce ku. Banda wannan babu wani abu da suke wa jam'iyyar nan. Idan kai duba a 2015, ai an yi zaɓen gwamna. Gwamnan gaba ɗaya, ɗan takarar gwamnan nasu da suke kirarin su jam'iyya ce, gaba ɗaya ƙuri'a nawa ya samu? Ko kuwa sun kafa daidai da kujerar kansila ba su kafa ba. Haka suke ta riƙe da ita har 2019.
Kama kuma suna kewa kansu kirari su ne halattattun 'yan jam'iyya, tunda su ba su taɓa fita ba.
To shi kenan, su ne halattattun 'yan jam'iyya, hesi ta zama a jam'iyya ba su da kowa, ba su yi mata komai, kawai banda zagon ƙasa babu abin da suke mata. Ka yi duba da abu ɗaya, a 2019 lokacin da jagora ya dawo wannan jam'iyya mai albarka, yana dawowa cikinta mutuncinta ya dawo, darajarta ta dawo, ɗaukakarta ta dawo. PDP ta samu karɓuwa a Najeriya gaba ɗaya da ma jihar Kano. Idan kai duba da abu ɗaya, a lokacin da aka yi zaɓen 2015, ina ga Salihu Sagiru ta kai makocina ne, hi'i takarar gwamna, a lokacin ƙuri'a nawa ya samu? Daidai da kujerar kansila babu wani ɗan PDP da ya samu a 2015. Amma a 2019 aka zo aka yi zaɓen gwamna, cikin izinin Allah Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ci zaɓensa, Abba Kabir Yusuf ci zaɓensa, aka kawo kujerar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Bayan haka muka zo muka sami 'yan majalisu guda 12 na jiha. Majalisar yau mu ma 'yan Sumaila da ta kai mun ci kujerarmu, amma saboda abubuwan he ku je ku ƙara abunku, ku ci zaɓen ku, ku wahala, wani mutum ya izo lokaci guda ya baza muku farin cikin ku. Suka je suka yi murɗiya, suka yi kumbiya kumbiya, aka samu wani ɗan gata aka ba shi wannan kujera. To kaga ko kai ne kana da mota, ka biyo direba tsawon shekara guda, direban ne zai ɓata lokaci bai kawo maka komai ba, sai dai ka ɗauka ka bashi na gyara, kai mau wannan, kai mau wannan. Lokaci guda sai wani zo ya ce yana son wannan mota taka, zai karɓa ija. Karɓa wannan motar taka, ba a shekara ba sai ga ya samu ta dalilin wannan motar ya yi mata kanwa, ya tara balas, ya yi komai, ya sai wata ya aji. To ka kuwa idan da wani kuɗin a gurin ka, me ya kamata ka yi?
Sai a ƙara sai mai wata.
To amma da tana can, sai dai ka bada na gyara, ka bada na wannan. To haka PDP take a da. Yanzu kuma PDP ta dawo hannun mutane masu daraja da mutunci.
Gaskiya ne. Honorable, kana magana bambanci tsakanin su wancan ɓangaren da wannan ɓangaren. Kamar 2015 da kai magana zuwa wajen at least 19 ne, kaga su ma ba su shiga zaɓen ƙaramin ba, kuma gashi yanzu kuna da kirarin jami'a hannun ku take, kuma ba ku shiga zaɓen ba.
Eh, wannan ɗaya ne daga cikin hikimomi na jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma ɗaya ne daga cikin nuna kishinsa da jama'ar da suke jihar Kano gabaki ɗayanta.
Shi ma ya gaza kenan.
Ba gazawa ba ce.
Ai duk inda ba Kwankwaso kawai ba, duk inda ka ga mutum da jar hula, ina mai tabbatar maka duk inda ka ga mutum da jar hula yana kishin al'umma.
To me dalilin rashin shiga zaɓen?
Dalilin rashin shiga zaɓe, jagora ya yi duba da abu biyu. Mu a jihar Kano mun tabbata ko gobe aka ajiye akwati da sunan za a yi zaɓe, ko kujerar me za a zaɓa, in Allah iya da Kwankwasiya ce za ta yi winning. To amma akwai abu ɗaya, wayannan mutane ba sa kishin al'umma, ba su damu da a zubar da jinin mutane ba. Su in aka daka ta tasu, abubuwan da za a yi ta yi abubuwa ne marasa daɗi. Jagora i duba da wannan, ya ga ta sanadiyarsa baya fatan i jawo a je a zub da jinin mutum ɗaya. Ya ce a haƙura a janye, a bar su je su yi wannan zaɓe. Dalili na biyu shine ita kanta hukumar zaɓen, yanayin kuɗin da ta hirya na higa zaɓen, abubuwan sun yi yawa. Ana magana kuɗi wajen biliyan 2 da miliyan 300, kuma gahi ana zargin sun haɗa baki da gwamnati za a yi murɗiya. Saboda haka mu ba za mu shiga zaɓen nan ba mu da gwamnati, sannan mu ɗau kuɗi mu biyo gwamnati, kuma a zo a zalunce mu, a zo a yi mana abubuwan da ba su dace ba. Wannan dalili hi isa jagora iga a janye daga shiga wannan zaɓen hi ne mafi alkhairi ga duk mutumin da yake jihar Kano gaba ɗaya.
Ga ka matashi kuma gashi kana ɗauko maganganu na siyasar jiha gaba ɗaya. Ba za a ce ka ɗauko abu mai nauyi ba?
To wannan abu a wajen mai tunani ai ba abu ne mai nauyi ba. Domin ni abin da na sani tun da na taso a gidanmu ake gaya mana, mu yadda da Allah, mu yadda da shi yake yin komai. Ita kuma rayuwa da kake gani, dukkan abin da za ka yi, in har za ka sa Allah, ba za ka taɓa taɓewa ba. Kuma ina da tabbacin dukkan wayannan masu siyasa ta jiha da ta local government zuwa mazaɓa, duk a tunanina ba wai tsananin tsufansu ne isa ake yi da su ba, ba kuma tsananin girmansu ba, ba kuma wata wayewa tasu ba. Wannan ɗaya ce daga cikin ni'imar da Allah ya musu. To saboda haka me abin mamaki? Kada ka yi mamaki Inusa Madobi ka ga Allah ya ɗaukake shi fiye da inda kake tunani. Domin ita ɗaukaka ai ta Allah ce. Idan ya so sai ka ganna a can inda baka tunani, na je na haura can matsayin naka da kake tunani. Domin za ka ji jama'a suna ta ƙorafin waye Inusa, ya za a yi Inusa a ce dandanan ka je kai ka gaya mutane magana haka. Na ji.
To kuma misali, kamar yadda kai magana su wancan ana haɗa kai, gwamnati tana haɗa kai da su. Kai ma kasancewar ka matashi, yawanci matasa akan ce dai kamar misali ko a Kwankwasiya an ɗaure ku da igiyar zato, wataƙila can kuma aka yi maka tayin wasu abubuwan, kai ma ƙila za ka iya fecewa.
To ni wanne tayin abu za a yi min a wancan gwamnati?
Kamar irin mashin ɗin da ake rabawa.
Mahin, akwai wani mahin da za a bayar wannan Allah bai bani kuɗin in saye shi ba. Ya za a yi kamar ni Inusa A. Ya'u Madobi, garinmu akwai akwati wajen kashi uku, kowanne akwati akwai mutane sun kai wajen 400 suna zaɓe. Kawai shi kenan lokacin kamfen ya zo, in je gidan wannan ce ka fito ka zaɓi Kwankwaso, in ya samu za mu samu. In je in ce da wancan kai ma ka fito ka zaɓi Kwankwaso, in ya samu za mu samu. Kawai shi kenan jagora yana samu, sai in wanko riga ta in taho Kano. Ina zuwa Kano sai su ga na koma da mahin. Ai zan ji kunya shiga da mahin cikin garin nan. Mun je mun yi zaɓe wajen mu 2,200 a iya garinmu, ba ma mazaɓa ba, kuma a ce ni kaɗai a cikin garin in shiga da mahin in je in kama hawa. Idan ne haka ni kaɗai na samu kenan, ba kowa ne ya samu ba. To mu abin da muke so a siyasa, dalilin da ya sa muke Kwankwasiya ma, ita Kwankwasiya ba za a ɗau abu ɗaya a je a ce an yi wa wancan ba. Kwankwaso idan ya tashi ya samu gwamnati, za a je a yi maka abu a garinka wannan ba kai ba ɗan da ka haifa ma in Allah ya yarda sai ya amfana da shi. Wannan ita ce siyasa ta ci gaba, ita ce siyasa ta ƙaruwa. Amma ba siyasa da za ka ɗau abu ɗaya ka biya mutum ɗaya akwati a shekara ɗaya ya lalata shi, tarihinsa ya shuɗe ba. Wannan gaskiya abin takaici ne. Ni kuma a gidan wannan buhun ƙusa, APC buhun ƙusa, babu wani mahin ko mota ko wani abu da ake tunanin za a bani in je in yi wannan tafiya ta marasa daraja. Domin ni ɗan Kwankwasiya ne, ina tare da mutane masu daraja da ɗaukaka da kishin al'ummarsu. Babu inda za a yi in ɗau kaina in koma cikin wata tafiya ta waɗanda ba sa kishin yankinsu. Yanzu wannan ɗan majalisar namu na tsautsayi, akwai wata gada a hanyar garinsu. Kana zuwa daga ƙofar gidansa sai gada. Gadar tana nan wajen shekarar ta biyu a ɓalle, amma ta ƙi gyaruwa. An kawo kayan aiki, an ƙi yin aiki.
An bar mutane, in za ka huce sai dai ka gangara ta cikin wani rami ka ɓulle. To yanzu dan Allah ina ci gaba a wannan gwamnati? Ko kuwa mu 'yan Dagora da 'yan Madobi da aka bar mu a wannan lungu muke fama da wahalar hanya. Hanyar mu tana nan, wallahi da kyar muka haure damunan nan. Idan aka ce damuna ta dawo, gwamnati bata dube mu ta dan gyara mana hanyar nan ba, to fa mu da ku sai dai mu sallama, sai damuna ta huce. Saboda haka muna kira da gwamnati, dan Allah, in har ta samu wannan saƙo, a taimaka a je a duba wannan hanya ta mu daga Gani zuwa Dagora. A dube mu, muna cikin wani yanayi na wahala. In aka ce damuna ta faɗi muna wannan halin, ba mu san inda za mu yi ba. Saboda haka ina addu'ar Allah ya taimaki Kwankwasiya a faɗin duniya gaba ɗaya.
Honorable, saboda yanayi na lokaci, kowane saƙo za a ba wa al'umma, musamman 'yan mazaɓarka ta Gani da kuma ƙaramar hukumar Sumaila da jihar Kano baki ɗaya?
Zan yi amfani da wannan dama in gode wa Allah da ƙara maimaita kujerar Alhaji Nasiru Mato Sumaila ta ciyaman party. Mai girma ciyaman party Alhaji Nasiru Mato, muna taya ka murna, Allah kuma ya riƙa ma da hannunsa. Kuma muna addu'a Allah ya nuna mana 2023, Allah ya ba mu Malam Faruku Abdu Nuhu a matsayin zababben ɗan majalisar mu na jiha.
Masu kallo, saboda yanayi na lokaci, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a tattaunawa mu da Honorable Yunusa A. Ya'u Madobi. Honorable, muna godiya bisa lokacin da ka bayan muka yi wannan tattaunawa, da fatan lokaci na gaba in mun sake neman dama za a ba mu dama.
Insha Allah rabbu, muna nan muna jiran ku. A duk lokacin da kuka kira mu, za mu kawo ziyara wannan guri mai albarka.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan,